أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana arzikin kasancewa wannan majalisi mai albarka wanda muke karanta wannan littafi na risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani, wanda kuma take akan mazhaba ta Imam Malik. Idan ba a manta ba, a zaman mu da ya gabata mun ji wato abubuwan da suka shafi sallah ta tsoro da kuma sallah ta roƙon ruwa. Yanzu insha Allahu, kamar yadda muka ambata, za mu shiga wani babi mai muhimmancin gaske ga waɗanda suke jiyyar mara lafiya. Kamar yadda dai can baya mun taɓa wani bayani na cewa wanda duk ke jiyyar mara lafiya yana da kyau ya san ƙa'idoji da dokoki da kuma yanayin yadda zai kula da mara lafiyar shi, musamman in lokacin sallah ya yi, yadda zai sa shi ya sallah madamar yana cikin hayyacinsa. Kada a bar shi ya yi ta zama a ce sai bayan ya yi kwana da kwanaki ya warke sana zai fara ramuwoyin sallah, alhalin yana cikin hayyacinsa. Wanda ko mun bayyana gwargwadon yadda ya iya bayuwa idan lokacin sallah ya yi wannan mara lafiya ya kamata ya yi sallah. To yanzu za mu shiga wani babi mai shige da irin haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yake cewa babun, za a shiga sabon babi, ma yuf'alu bil muhdari wa fi ghuslil mayyiti wa kafanihi wa tahnidihi wa hamlihi wa dafnihi. Wato malam zai yi magana akan wato yadda ake yi ga wanda mutuwa ta halarto mawa, wato wanda ya tafi gargara ana ganin wannan lokaci yayi zai tafi, da kuma bayanin yadda ake wankan mamaci, da yadda ake yi mashi likafani, da yadda ake sa mashi turare, da yadda ake ɗaukar shi zuwa maƙabarta, da kuma yadda ake rufe shi. Na'am. Malam yake cewa wa yustahabbu istiqbalul qiblati bil muhdari wa igmaduhu iza qada. Yace an so idan mutum ya zo gargara zai rasu, aka tabbatar da wannan tahiya ta taho, to a fuskantar da shi ya fuskanci alƙibla. Idan ya rasu kuma sai a rumtse idanuwansa, wa igmaduhu iza qada, wato idan ya cika sai a rufe masa idanuwansa. Wa yulaqqanu la ilaha illallahu inda mauti ko indal mauti, ana laƙana masa wannan kalma ta la ilaha illallah. Waɗansu malamai sun ce kada a ce mashi ce la ilaha illallah, saboda tana iya ba ku san cikin raɗaɗi da bala'in da yake ciki bai ce kai da Allah ku ƙyale ni ba a cewa, saboda ya danganta da yadda mutum ke rayuwar shi, in ya saba da irin waɗannan maganganu masu kaushi ko kuma ba a san yanayin da yake ciki ba. Amma in ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ko kuma la ilaha illallah kamar da malam ya kawo, ana waɗannan azkar kila har ya taɓa, da an ji kuma ya taɓa ya faɗa, to ai shiru, kada a ƙara yin wani abu kuma ya sake faɗa wani abu. Saboda me? Ana son idan Allah ya taimake shi, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhir kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. To da zaran ya faɗi wannan kalma, to alhamdulillah. To kaga shi yasa shi kanshi wanda zai jiya shi ya zama yana da wannan shimfiɗa ko wannan sanin ta yadda zai kula da mara lafiyansa in ya zo mutuwa ga yadda zai masa, dan a samu a cika da wannan babbar kalma. Na'am, wa in qudira ala an yakuna ɗahiran wa ma alaihi ɗahirun fa huwa hasanun. Idan akwai yadda za a yi, zai yiwu ya kasance shi yana a halin tsarki, wato an masa alwala kenan, kuma abin da yake a bisa shi, shi ma ya kasance mai tsarki ne, to haka aka fi so, an so haka kuma an kyautata. Wa yustahabbu, an so, alla yaqrabahu ha'idun wala junubun, an so kada wata mai haida ta raɓi inda yake, kuma kada mai janaba ya zo inda yake lokacin da aka ga yana cikin gargara. To in akwai mai haida ta ba da wurin ya zama yana da tsarki na alwala, kuma ya zama cewa inda yake ma wuri ne mai tsarki, kuma ana laƙana mashi wannan kalmomi, to mai janaba da mai haida sai su ɗan ƙaurace kar su zo inda yake. Wa arkhasa ba'dal ulama'i fil qira'ati inda ra'sihi bi surati Yasin, wa lam yakun zalika inda Malik amran ma'mulan bihi. Na'am, ake cewa an so a karanta mashi an ya ƙara'a an wato an so Wato mun yi wannan, ake cewa kuma wa arkhasa, an yi ruhusa, ba'd ulama, waɗansu malaman sun yi ruhusa, fil qira'ati inda ra'si, wato a zo daidai sashin kan shi ana yi mashi karatu bi surati Yasin, da surar Yasin. Wato gashi nan a matsayin ya zo gargara, a zo a gefen kan shi ana karanta mashi surar Yasin. Amma walam yakun zalika inda Malik amrun ma'mulan bihi, amma wajen Imam Malik wannan ba wani al'amari ba ne da ake abin amfani wanda ake amfani da shi, shi bai wato ba da wannan dama ba. Wala ba'sa bil buka'i bid-dumu'i, babu laifi idan an maka rasuwa. A wannan karatun ma waɗansu sun ce ko bayan mutum ya mutu za a zo a yi mashi karatun suratul Yasin, shi kuma ɓangaren Imam Malik yake cewa shi wannan ba abin aikatawa ba ne ba. Haka kuma babu laifi yin kuka na mutuwa bidduma'i, wato da hawaye ba da raki ba. Mutum yana kuka alhini da tausayi ya zubar da hawaye, babu laifi shine izin a lokacin da wannan aka yi wannan rashi. Amma wa husni ta'azzi wa tasabburu ajmalu, amma abin da yafi mutum ya miƙa al'amarin shi ga Allah kuma ya yi haƙuri, to shi yafi cikar kamala, shi yafi soyuwa, shi yafi kyau liman istada, amma ga wanda yake iyawa. Wani yana da kararrar zuciya baya iyawa sai ya zubar da hawayen, to in ya zubar da hawayen babu laifi. Amma wayunha anu sarahi wan niyahati, an yi hani akan kururuwa da shewa, irin kuka an bani an lalace, ko ku kamar yadda da ake ɗauko masu haya a haya, masu kuka za su taho lahiya lau, ana ta ram ram, ana ta labari, da an zo kusa da gidan mutuwa sai a fara kuka, ana ta birgima, ana koke-koke, ashe kaza kaza, mun shiga mun bani mun kaza. Wannan koke-koke ba a yin su. Akwai wani hadisi ma duk da malamai sun za'afa shi cewa ana azabtar da mamaci sakamakon kukan da ahalinsa ke masa. To amma waɗansu malaman sai suka ce ai ba a kama wani da laifin wani sai idan shi ne ya bayar, ko bai yi wasiya ba, ko ya ce in ya mutu a yi masa, ko kuma ya ga ana yi ma waɗansu shi kuma bai ba da cewa idan ya mutu kar a yi masa ba. To in ya yi, to kamar da izinin shi ne ko ya ba da izinin a yi, to wannan yana da laifi. Walaisa fi gusilil mayyit haddin, babu iyakancewa ga wankan gawa a ce ƙwara kaza za a yi, walakin sai dai yunaqqa, wato a tsaftace shi kawai, a wanke shi, a wanke shi, a tsaftace shi. Wa yaghsilu wutran, kuma ana mashi wankan wutiri, wato ko bima'in, da ruwa, wa sidirin, da kuma magarya. Wa yaj'al fi akhiratihi ko fi akhirati kafur, to a ƙarshen wankan kuma ana sanya turare, wato ana sanya turare a cikin ruwan in za a yi na ƙarshen kenan. Na'am, wa tustaru auratuhu, ana kuma suturce al'aurar shi sadda za a yi mashi wankan, wato ya kasance an sa wani abu wanda aka lulluɓe mashi al'aura ba tare da ana ganin ta ba. Kuma ko wankan mutum zai naɗe hannun shi ne da wani diko lokacin da zai mashi tsarki. Wala tuqallamu azfaruhu wala yuhlaqu sha'ruhu, ba a yanke akaifan mamaci, haka kuma ba a yi mashi aski lokacin da ya rasu. Wa yu'saru batnuhu asran raqiqan, wato ana daddanna cikin shi daddannawa kaɗan kaɗan, wato ta yadda in akwai wata najasa da ke yunƙurin hitowa wajen fitar rai to ta fita sana a wanke shi. Wa in wudi'a wudu'us salati fa hasanun, in aka yi mashi alwala irin alwalar da ake ma mai sallah to an kyauta. Wa laysa biwajibin, amma ba wajibi ba ne ba. Wa yuqlabu li janbihi fil ghusl, kuma ana rinjayar da gefen jikinsa, a bisa gefen jikinsa za a sanya shi a yi masa wanka, to shi yafi shi aka so. Amma wa in ujlisa, idan kuma aka zaunar da shi, fa zalika wasi'un, shi ma duk ɗaya ne. Wala ba'sa bi ghasli ahadi zawjaini sahibahu min ghairi daruratin, wato babu laifi bi ghasli ahadi zawjaini, ɗaya daga cikin ma'aurata, mata da miji kenan, ɗaya ya wanke ɗaya ɗan uwansa kenan, ko mata ta wanke miji ko miji ya wanke matarsa, min gairi daruratin, ba tare da wata lalura ba, dan ba wanda zai mata wanka ba ne mijin ya ce to ni bari in mata, a'a lafiya lau akwai masu wankan, ya ce shi zai wanke ta, ko kuma ita akwai masu wankan ta ce a bar mata mijinta ita za ta wanke shi, to wannan duk babu laifi. Wal mar'atu tamutu fi safari la nisa'a ma'aha wala mahrama min rijali falyumammim rajulu wajhaha wa kaffaiha. Aka ce tafiya ce ake yi, sai ya kasance cikin mace ce ƙwara ɗaya ke akwai, Sauran duk maza ne, kuma waɗannan ya kasance ba ‘'yan uwanta ba ne ba, kawai tahiya ce ta haɗa. Shine wal mar'atu tamutu fi safari, tana ana tahiya sai ta rasu, ko la nisa'a ma'aha, babu wasu mata ‘yan uwanta, ita kaɗai ce, wala muharramun, babu kuma wani muharrami nata, minar rijali, a cikin mazan duka su ajanabiyanta ne. To sai aka ce a yi mata taimama, a samu wani namiji ya yi mata taimama akan huskarta kaɗai da kuma tafukan hannayenta. Walau kana almayyitu rajulan, amma idan kuma aka ce tafiya ta kama, ƙila shi direban shi kaɗai ne namiji, sauran fasinjojin dukkansu mata ne. To ana tafiya sai Allah ya ƙaddara sai ya rasu. Sai aka ce walau kana mayyitu rajulun, aka ce yammaman nisa'a wajhahu wa yadayhi, matan sai su yi mashi taimama ga huskar shi kaɗai da kuma hannuwan shi, nan hada zira'in hannu kenan, ilal murfiqaini, zuwa murfiqaini. In lam yakun ma'ahunna rajulun, idan tare da su babu wani namiji wanda zai mai wanka, ya ga sulhu da zai mai wanka kenan, wala imra'atun min maharimihi, kuma babu wata mace wadda ta zama muharramar shi ce wadda za ta iya mashi wanka. Fa in kanat imra'atun min maharimihi, amma idan akwai mace daga cikin matan wadda muharramarsa ce, gasalathu, to ta wanke shi, wa satarat auratahu, amma ta sitirce al'aurar shi. Ita ajanabi, ita muharramar shi ce, ƙila ɗiyarsa ce, ƙila matarsa ce, ƙila wato mahaifiyarsa ce, to za ta yi mashi wanka amma ta sitirce al'aurarsu. Wa in kana ma'a mayyitin zu muharramin, idan kuma ya kasance maitatin, ita mace ce ta rasu, amma a tare da ita akwai muharraminta cikin maza kenan, sai aka ce gasalaha min fawqi thawbi, ya wanke ta amma a tare da tufafinta. Ana tahiya dukkansu maza ne, ita kaɗai ce mace. To sai aka ce idan babu wani muharraminta, to su yi mata taimama ga huskarta da tafukan hannuwanta. To yanzu da ta mutu, cikin mazan akwai muharraminta, akwai muharraminta, to sai aka ce shi ya wanke ta amma tare da tufafinta. Wa in kana ma'a mayyitin zu muharramin, shine gasalaha min fawqi thawbin yasturu jami'i jasadiha, wato da tufafin da dukka zai rufe jikinta. Wa yustahabbu an yukaffina al-mayyiti fi wutirin, wato an so kuma wajen likafani, idan za a yi ma mamaci likafani, to a yi mashi likafani da abubuwa guda uku, wato da wutiri, ya zama ko uku ko bakwai ko ya dai zama akwai ɗaya mara, shine aka ce salasatin aswabin, salasata aswabin, wato tufafi guda uku, au khamsatin, ko guda biyar, au sab'atin, ko bakwai. Wa ma ju'ila lahu min au min azratin, abin da aka sanya na likafanin na daga gyabto, wa qamisin, da riga, wa imamatin, da kuma rawani, to fa zalika mahsubun, to wannan abin so ne, abin kyautatawa ne kuma. Kaga an yi da likafani kenan guda uku, an sanya gyabto an ɗaure daga cibiyarsa zuwa ƙafarsa, sannan aka sa mashi riga, sai aka sa mashi rawani. To wannan yayi. Na'am. Wato sai aka ce fi adadil aswab, fa zalika mahsubun fi adadil aswab, wannan abin so ne ko kuma an kyautata cikin abin da ya shafi na tufafi na wutiri kenan. Wa qad kufina nabi sallallahu alaihi wasallam fi salasati aswabin dhidin suhuliyatin adrij fiha idrajan, wato haka an yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani da tufafi guda uku farare suhuliyan, kuma an naɗe shi naɗewa, sallallahu alaihi wasallam. Wala ba'sa, babu laifi, an yuqammasal mayyiti, wato a yi ma mamaci riga, a ɗinka kenan, a ɗinke nan, a ɗinke nan, a sanya mashi. Wa yu'ammama, kuma a yi mashi rawani. Wa yanbaghi, kuma ya kamata, an yuhannada, a sanya mashi turare. Wa yaj'al al-hunuda baina akfanihi, a sanya turaren a tsakanin likafanin shi, wato a ɗaga nan a sanya, a ɗaga nan a sanya, wa fi jasadihi, da kuma jikin shi, wa mawadi'is sujudi minhu, da kuma wasu wato ɓangarori inda yake yin sujada. Wala yugassalu shahidu, ba a wanke shahidi, fil mu'taraki, wato wanda aka kashe wurin fafatawa, wurin ɗaukaka addinin Allah kenan, ba a kashe shi. Wala yusalla alaihi, kuma ba a yi mashi sallah. Wa yudfanu bi thiyabihi, ana rufe shi da tufafin shi.
Shi wanda aka kashe wurin ɗaukaka kalmar Allah kenan, da jinin shi da tufafin shi ba wanka, an ce zai tashi jinin yana wari, yana ƙamshi irin na almiski. Wa yusalla ala qatili nafsihi, wanda ya kashe kanshi in musulmi ne ana yi mashi sallah. Wa yusalla ala man qatalahu al-imamu fi haddin aw qawadin, wala yusalli alaihi al-imamu wala yutba'u mayyitu. Na'am, aka ce kuma wanda ya kashe kanshi ana mashi sallah in ya zama musulmi ne. Haka kuma ana yin sallah ga wanda imami ya kashe saboda wani laifin da ya yi wanda shari'a ta ba da dama a kashe shi. Na'am, ƙila ko ya kashe ne, ko ya yi wani abu dai wanda haddin shi ne a kashe shi, ko rajama aka yi mashi saboda ya yi zina a matsayin shi na muhsini, to in aka yi kashe shi to ana yi mashi sallah. Amma jagora ko liman ba zai jagoranci wannan sallar shi ba, sai dai a samu wasu yasu yasu. Wala yutba'ul mayyitu bi majmarin, ba a bin mamaci, za a raka gawa a tahi da wato kaman wuta, garwashin wuta ko icce haka na ɗan ci a matsayin hitila ana haskawa, ba a yi. Wal mashiyu amama janazati afdalun, kuma in za a tahi za a rihe mutum, a shiga gaban gawar shi yafi, ba a sanya ta gaban mutane na baya, ku shiga gaba gawa tana baya. Wa yuj'alul mayyitu fi qabrihi ala shiqqihi al-ayman, ana sanya mamaci a cikin kabari a tsagen jikin shi na dama. Wa yunsabu alaihi labinu wa yaqulu hina izin: Allahumma inna sahibana qad nazala bika wa khalafa ad-dunya wara'a zahrihi waftaqara ila ma indaka, Allahumma thabbit inda al-mas'alati muntaqahu wa la tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi wa alhiquhu bi nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan lokacin da za a sanya mamaci a cikin kabari kenan, an tallabe shi, an sanya shi da ɓangaren jikin shi na dama, sai aka ce mutane, mutum zai faɗi wannan, kuma ba sai ka faɗa ƙwarai ba, kowa ya ji cewa lalle ɗan uwanmu wannan ya sauka gare ka, kuma ya bar duniya bayan bayan shi, kuma mai buƙata ne zuwa abin da ke gare ka na rahama da jin ƙai da tausayi. Allah ka tabbatar da wato harshensa akan abin da za a tambaye shi, kuma Allah kar ka jarabe shi da abin da baya iyawa a cikin kabarin nan, bima la taqata lahu kenan bihi. Wa alhiqu, Allah ka sadar da shi bi nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Wa yakruhul bina'i alal qubur, an karhanta yin gini a bisa kaburbura. Yanzu ko zaka ga ana ta yi, an karhanta. Wa tajmisuha wa tajsisuha, an kuma karhanta a yi mata siminti a shahita, shi ma ba a yi. Wala yughassilul muslimu abahul kafiru, haka musulmi ba zai wanke mahaifinsa ba in kafiri ne mahaifin, in ya mutu musulmi ba zai zo ya wanke shi ba. Wala yudkhiluhu qabruhu, kuma ba zai shiga cikin kabarinsa ba dan ya anshe shi ya sanya ciki, illa an ya khafa an yudi'a, sai fa idan ya ji tsoron wato zai yi wari ya lalace, falyuwarihi, sai a je ya je ya rihe shi, ba irin rihewa ta mutuntawa ba. Na'am. Wallahadu ahabbu ila ahli ilmi, yin kabari mina shiƙi kenan. Yin kabari lahadu shine wanda za a rarake ƙasa a yi gini, sai an yi zurfi zurfi, sannan sai a yanki ko kuma a shata ɓangaren gabas sa inda za a saƙa mutum ciki, sai a sa wasu makangai sai a rufe, shine lahadu. Shi ya fi soyuwa ga malamai bisa ga a yi irin wannan wanda muke shaƙu, a yi uwa da ɗiya, shine shaƙu. Wa huwa an yuhfara lil mayyiti tahtal jurfi fi ha'idil qiblatil qabri, shine kenan in aka yi ramin aka shiga, sai a rarake daga ɓangaren ƙibla inda za a saƙa mutum, sai a rihe. Wa zalika idza kanat turbatan sulbatan, ya kasance in ya kasance ƙasai tana da ƙwauri, tana da ƙwari, wala ta tahayyadu, ba ta yayyankewa, wala ta taqatta'u, wato ba ta irin rubzawa kuma ba ta yayyankewa. Wa zalika fu'ila bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kamar haka aka aikata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kabarin lahadu aka yi mashi. A gurguje kusan abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin wannan karatu, sai kuma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ji yadda ake sallar janaza da kuma addu'ar da ake mamaci. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.